Gidana, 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 gidana. Gidana ba gidan kowa ba. Gidana ba gidan kowa ba. Ita dai duniya makaranta, abin da ke cikinta nake fahimta, kuma da buri ake tabarinta. Wayo ni duniya budurwar wawa. Budurwar. Gidana.
Hello.
Gidana, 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 gidana.
Okay.
Assalamu alaikum. Nadia! Nadia! Ke Nadia! Nadia! Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Abba Fadila! Nadia! Nadia! Abba Fadila! Nadia! Abba Fadila! Inna lillahi wa inna ilaihi wa inna ilaihi raji'un. Nadia!
Dai me yake faruwa?
Dan girman Allah ka taimaka ka kai yarinyar nan asibiti, wallahi mutuwa za ta yi.
Ikon Allah. Kin ga yarinyar lafiya kalau fa ta kwanta fa. Yanzu menene matsalar?
Ka fi kowa sanin ciwon Nadiya. Amma kuma sai dai a wannan karan ya zo da sabon salo.
Kin ga, kwantar da hankalinki. Ba mu ruwa, bari in yi mata addu'a.
Ina ganin wannan karan addu'a ba zai iya muku yarinyar nan komai ba. Kawai ka taimaka ka kai ta asibiti.
Ke dan tsaya da Allah, natsu. Natsu mana. Babu abin da yafi ƙarfin addu'a. Babu abin da yafi ƙarfin Allah subhanahu wata'ala. Kin gani? Za ta samu lafiya insha Allah. Je ki samu ruwa mata addu'a. Dokta, kai ne ka san matsalar Nadiya. Wallahi dakta, abin ya zarta duk yanda kake tunani. Yanzu za mu same ka asibiti ne mu kawo ta ko kuwa? To shikenan, za mu jarraba yin hakan insha Allah. Idan yayi daidai shikenan, in kuma bai daidai ba gaskiya dole sai mun kawo ta asibitin nan. Na gode dakta, thank you.
Kaga wai na biya ne in taso da Zinatu saboda ta zo ita ma ta duba yarinyar nan. Amma ka san na samu Zinatu tana bacci ne abinta?
Kin ga da Allah, ki bar wannan maganar. Ki ƙyale ta wannan. Ai da ita ce ba ta lafiya, da za a same ta tana cikin wannan yanayin tsinin. Amma tunda ba ita bace ba, ai ba dole ta kwanta ta yi bacci, ki rabu da ita kawai.
Wannan gaskiya ne, saboda ba yarta bace a cikin lalura, amma babu damuwa.
Kin ga, ɗauki ta mu tafi asibiti kawai. Ɗauki ta mu tafi asibiti. Dole sai mun je asibiti. Yawwa, hello dakta, ga wani zuwa. Bayo Allah, da Allah dakta yake haɗa mu da shi.
Wani dakta?
Kowanne ne ma haɗa mu da shi, bayo Allah. Dan Allah likita ka taimaka min da Allah, ka taimaka ka ceto ran yarinyar nan. Wallahi bana so in rasa Nadiya.
Look, Mai Nasara, calm down, calm down. Bari shiga duba halin take ciki tukunna.
Dan Allah likita, ka taimaka min, kada in rasa yarinyar nan.
Karki damu, zan iya ƙoƙarin insha Allah.
Na rantsi da Allah. Idan har ka sake na rasa yarinyar nan, wallahi sai na ɗauki mummunan mataki akan matanka, kuma sai na yi shari'a da ita.
Ma aguna anu wa ma kasa sai suna naran za ta laf muratu amma la talala fi jijiya abadin min masa. Sadakallahu alazim.
Allahu Akbar. Allah ya muku albarka.
Amin.
Sai dai karatun naka akwai ɗan gyara a kai.
Umma, suratul Iqra ce take yawan wahala wajen karantawa.
Laifinsa ne. Malam yana koya mana baya mai da hankali.
Fawaz kenan. Ai shi Alkur'ani mai girma sauƙi ne da shi. Idan kana son ka riƙa yin hadda, to ka riƙa karanta shi a sallah. To cikin sauƙi za ka yi hadda Alkur'ani, ka ji ko?
Ta Umma, Nawasu baya son yin karatu, kullum sai kallo.
Jiya ma da na fita fitsari kallo kawai yake yi.
Shi na wasu? Ina shirya.
Ba dan kai ba, ba dan kai ba, da ban zo ba. Ba dan kai ba Allah, da ban zo ba. Ya sarki na, majibancin lamarina, mai gyara komai Allah ya gata na.
Himma!
Bani da kowa.
Himma!
Bani da komai sai ikon
Allah ya kara ma lafiya. Baban Fadila, baban Nabila.
Kare ni cikin gidana na rasa komai, duk wani gata wa na samu, amma bani da damuwa, na san kana tare da ni wallahi.
Himma ba ta garago. Abin da nake so da kai da Allah, ka dan ɗore min wannan motar, ka gane?
To.
Ina so in ƙara fita zuwa anjima kaɗan.
Yanzu kuwa?
Yanzu yanzu nan fa ta kyau.
Haba, an gama. Yanzu nan zaka ganta kan.
Gidana, gidana.
Kai. Yayan kanka dai kana karatu na sauran yan uwan nan.
Ta ce zo koya min, shi ne ce wai koya min bai tafi ɗaki.
Ka ce zo koya maka karatu shine ya tafi ɗaki. Ma kana so gaya min kenan ya ki koya maka karatun kenan koya?
Eh.
Yana ina?
Ya tafi ɗaki.
To yayi.
Fawaz, ka san dai bana son yawan kan kawo ƙara ko?
Umma, gaskiya na faɗa miki.
To idan bai karatun ba, Kai ɗan uwansa ne, ba za ka koya masa ba?
Cap, Umma, baki san rashin kunyan Nawas ba ne.
Assalamu alaikum.
Ina kwana.
Lafiya lau. Lafiya lau. Kai, wani irin bakin hali ne da kai haka? Yaro ya ce ka koya masa karatu, sai ka ki koya masa? Wace irin rayuwa ce wannan?
Yanzu fa na gama mai faɗa akan wannan abun fa, Abban Faisal.
Idan ka sake irin wannan abun a cikin gidan nan, wallahi sai na ɓata maka rai. Ai duk laifinki ne. Duk laifinki ne, ya kamata a ce kina sa ido akan yaran nan, kina ganin me suke yi a cikin gidan nan, amma ba ki yi.
Fawaz, ku tashi ku je falo.
Ɗan uwanka ya ce ka koya masa karatu ka tsaya kana shi.
Abban Faisal, dan Allah, ka rage wasu abubuwa a gaban yaran nan. Ba na son yaran nan su dasa ƙiyayyarka a cikin zukatansu. Saboda wallahi na so maganin alama a idanunsu, ya kamata wasu abubuwan ka rage.
Wace irin alama to? Ok, to ni kina so ki koya min tarbiyya kenan ko? To koya min tarbiyyar sai in je in koya masa ni ma.
Allah ya huci zuciyarka.
Da Allah, kin gama breakfast ne? Saboda ni ina so in fita, ina so in je asibiti.
Asibiti kuma? Waye ba lafiya?
Ai ba ki sani ba. Ba ki san abin da yake faruwa a cikin gidanki ba. Kina kwance kina baccin asara. Ya za ki sani? Kiga da Allah, ni ina jiran ki, ina so in kare an tafi.
Bani da kowa, bani da komai.
Waye ba lafiya ban sani ba. A cikin gidan nan kuma?
Da yake kare ni cikin gidana, na rasa komai, duk wani gata.
Nadiya, ya jikin naki?
Da sauƙi, Mami, mu tafi gida.
Amin wa alaikum salam.
A'a. Nadiya, ke ce haka? Har da waya a hannunki?
Yanzu nan fa nake magana a zuciyata, nake cewa bari in zo in kirawo ka, ban ganka ba har yanzu.
Sannu dai. Yaya jikin nata?
Da sauƙi, amma kaga yanayin ciwon yarinyar nan ko ya bambanta ba da sauran ciwon da take yi.
Gaskiya ne, yanzu abin da za a yi, mu je wurin likita mana.
Na yi mamaki ƙwarai ne Nasara yadda kuka kawo yarinyar nan a jiya.
Ai idan ka duba da al'amarin Ubangiji likita, ai ba wani an mamaki ba ne ba. Tunda komai zai iya faruwa.
Likita, na fa daɗe ina yi wa Mai Nasara bayanin ciwon Nadiya, amma ya ƙi ya fuskance ni. Ni fa ciwon Nadiya tsoro yake bani.
So hasashe ba zai iya bamu abin da muke buƙata ba har sai mun dangana da gwajin ƙwaƙwalwa.
Kwakwalwa kuma?
Haba likita, kamar ya gwajin ƙwaƙwalwa? Wannan ciwon me ya kai na magana a zo a ce za a yi gwajin ƙwaƙwalwa kuma?
Ƙwarai ku.
Lawal, kar ka kuskura ka ciwo min bashi. Na ga kana ta latsa-latsan waya.
Kaka, baba Nawal ba ne, Nawas.
A'a. Tuni ina zan iya irin wannan sunan naku. Shi ma wannan baban naka ma ban san inda ya nemo wannan suna ba. Suna sai ka ce na aljanu. Kai. Ni fa gaskiya na gaji da wannan taliyar. Lahi.
Kaka, ba taliya ba ce ba, indomi ne sunanta.
Indomi. To ai gani ne kamar su ɗaya da taliya. Ni ina ruwana da wata indomi, ni taliya. In dai taliya ce to zan ci, amma wannan wallahi ba zan iya ci ba. Ka san abin da nake so da kai? Sauka daga kan gadon nan ka je ka ɗauko min biredi na. Gara in ci biredi da in ci wannan.
Kin ga maman mu ma doya da ƙwai ta soya mana.
To ita wannan mai baƙin hali, mai baƙa aniya, in dan ta ita ne ma na ci abinci. To yanzu yaushe ne har za ta soya min wata doya da ƙwai ta kawo min? Wallahi ni dai in dai ba a sallamo su daga asibitin nan ba, Wallahi tallahi ƙarshen rayuwata ta zo, domin ko dole yunwa ta shige ni. Tunda ba na samun abincin da raina yake so. Kaga, je ka ɗauko min biredi na. Ni gara in ci biredi da in ci wannan. Ko baka gani ba ne? Oh.
Zinatu, wani lokaci wallahi ji nake kamar na rufe ki da duka.
Hafsa kenan. To ya kike sa ni?
Kawaici ne kawai da haƙuri yake damunki. Shi yasa idanuwanki suka rufe kika kasa gane matsalar da ke cikin gidanki.
Hafsa kenan. Yawan gasgata zargi wani lokacin yana kawo rabuwar imani.
Babu wani zargi. Fauziya tana maki kamban baka, amma kin kasa ganewa.
Hafsa, Allah ya sani ba ni da wata matsala da Fauziya. Idan akwai matsala ma, to ni da mijina ne.
Mm. Haka nan mai nasara ba zai sa maki kafan zuƙa ba. Dole akwai sa hannun Fauziya a cikin wannan lamarin.
Kar ki ce haka. Duk yawanci yawan faɗan da nake da mai nasara, shi gani yake laifina ne komai.
Ki san Allah, ni ba zan jure namiji yana min irin wannan abun a gaban yara ba wallahi.
Hafsa kenan. To so kike na biye masa? Mu zubar da kima a gaban yaranmu? Kin ga hakan ba daidai ba ne.
Ai gara yaran duka su fahimci halin da ke ciki, da ki riƙa ɓoye abin da ke damunki a gaban yara.
Hafsa kenan. Me yasa ke faɗan haka?
Ƙiyayyarsu ce za ta tsarsu a cikin zukatansu, su riƙa ganin tamkar ya tsani mahaifiyarsu, ya fi son ya rayu da Fauziya ne.
Idan ban ɓoye masa ba Hafsa, abun ba zai taɓa min daɗi ba.
Lokaci ya yi da za ki ƙwaci 'yancinki a wurin mijinki, saboda gaba ɗayansu an karkatar da zukatansu daga gare ki. Shi kenan, duk ranar da kika yarda da zance na, a ranar za ki gane abin da nake so in faɗa miki ko nake faɗa miki. Kin ga, bari in ƙara sauran aiki. Daman na ce bari in biyo ne mu gaisa.
Gaskiya, ni dai wannan zuwan da kika ban gode ba. Kamata ya ki zo mu wani mu sha fira. Amma yanzu yanzu ki zo ki ce za ki tafi, gaskiya ni ban ji daɗi ba.
Kin ga, kin manta da saƙon Humma ko? Ke ma na san kin manta da haka.
Ya salam. Kin ga wallahi na manta. Ni yake ba ni bace yau da girki. Yanzu ma indomi zan je in dafa ma yaran nan.
Ai gara, ko ki haɗa musu da shayi, in ma akwai biredi ki ƙara musu.
Insha Allah abin da zan haɗa musu kenan. To sai kin zo, na gode. Ki gaida gida.
Ba dan kai ba, ba dan kai ba.
I'm sorry to say, maganan gaskiya dole sai an yi mata gwajin da na gaya muku tun farko.
Kaga da ta dala ɗaya. Kar ma ka soma. Kar ka fara wannan jaye-jayen naku na likitoci. Na je nawa take? Nawa take da zaka ci su kama ta gwajin ƙwaƙwalwa?
Mai nasara, ba sai na maimaita yanayin da yarinyar nan take shiga ba. Domin kai shaida ne a yadda kuka kawo ta jiya.
Na bi tunanin ciwon Nadiya ba na asibiti ba ne. Saboda haka gaskiya ka ɓata min lokaci, ka ɓata min tunani.
Haba abban Nadiya, ka bari likitoci su yi aikinsu mana. Ni fa da nake zaune da Nadiya, ni na san irin wahalar da Nadiya take sha.
Ke, kowane yaro da ka sani akwai kalar yarintarsa. Kuma ke shaida ce Nadiya ba maganin asibiti ke buƙata ba.
Mai nasara, ka fahimci abin da nake so na gaya maka dan Allah.
Ai na fahimce ka, dakta. Na fuskance ka. Kafin mu zo nan wurin na ɗauka cewa matsalar Nadiya ta asibiti ce. Amma yanzu na gano cewa ba ta asibiti ba ce. Addu'a take buƙata.
Addu'a kuma?
Dakta, na gode da kulawarka. Na gode ƙwarai da gaske. Ni zan je in nema mata maganin da ake ita. Allah ya saka da alheri.
Likita, don Allah ka yi haƙuri, zan fita, zan je in shawo kan shi. Insha Allahu zai ji maganata, saboda ni ba na son a yi wa Nadiya maganin gida.
Kar ki damu. Na san waye mai nasara, abokina ne. Na san yadda zan mai shawo kansa.
Ki haƙuri, wallahi asibiti muka kwana saboda Nadiya ce ba ta da lafiya. Ba matsala, ke ma kin san ai zan zo insha Allah. Inda na muke alƙawari ai zan zo, dole ne, ya zama dole in zo. Yawa, thank you, nagode.
Allah, sadaka nake nema.
Ban gane sadaka ba. Ka kama ka ga mun maka kama da wayanda za su baka sadaka? Ko masallaci ka gani a nan gurin da kake zuwa ka?
Ai ba sai alas masallaci ake neman sadaka ba.
To ba za a baka ba.
Shi kenan haka da.
Haba ke kuwa. Ai idan ba ki bashi sadaka ba, ai bai kamata kuma ki ga masa magana mara kyau ba. In za ki bashi ki bashi, in ba ki bashi ba ai magana mai kyau ma ai sadaka ce.
Ban gane baban Nawaz a bashi sadaka ba. Wani irin a bashi sadaka? Masallaci ya gani a gurin ko kuwa menene? Ba za a bashi ba.
To shikenan, bawan Allah ya haƙuri. Ni bari in bashi.
Au, bashi za ka yi?
Ya haƙuri baba. Shikenan, ga wannan.
Sadaka za ka bashi?
Shi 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 ba gode.
Ku shiga mota mu je. Mu je. Mu je ki shiga mota.
Alaikum salamu, sannunku da zuwa.
Baba, ina kwana?
Lafiya lau. A'a. Har za ku tafi makarantar ne?
Har mun dawo dai baba, ba tafiya za mu yi ba.
To yaushe garin ya waye? Shi ne har kun fito za ku tafi makarantar? Ba ku zo kun gaishe ni ba ne?
Baba, mun zo ƙofar ki a rufe.
Ah. To, kai, ya na garin ka ɓace, me ya same ka?
Fushi yake, Umma ta ce dole sai ya je makaranta.
To, in ban da mugun hali irin na uwarsa. Dan dai yau kaɗai ba sai a ƙyale shi ba, bai ba duk dole sai ya je makarantar nan ba. Kai, koma aiki ka je ka cire kayanka, yi zamanka, ka ce in ji ni. Mai mugun hali za ta tura ka dole sai ka je makaranta ko?
Kai na wasu, ashe nan ka zo ka ɓoye baka je makaranta ba?
Kuma malam ya ce sai ya zane ka, kowa ya karɓa da shi, kai baka zo ba.
Lallai. Wai 'yan zafin rai. Saboda uwarsa ba ta nan, shi yasa kuwa zagaye kuwa tafi makaranta saboda ku haɗa shi da malami ya mai duka.
Baba, baya son zuwa Islamiyya ne nan. Umma ta ce mu tafi, shine ya shige ɗaki ya ɓoye.
Yi min shiru. Mai hali irin na uwa. Ƙarya zai maka. Kin ga wannan yaron? Allah ne kaɗai ya san irin halin da Allah zai baka da shi. Saboda an tsotsi nono na muguwa.
Faisal, zo mu tafi kawai.
Gidana, gidana, gidana.
Mama, ki daina ɓata rai.
Ba komai ɗan albarka Nawal. Allah ya ma albarka. Kaga, je ka ɗauko jakata in baka alawa ka sha, ka ji ko?
Gidana, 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 gidana. Gidana ba gidan kowa ba. Gidana ba gidan kowa ba.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam. Alaikum salamu. To.
Sannu da hutawa, baba.
Iye. Sannun ku da zuwa.
Yawa, sannu.
Sannun ku da zuwa.
Yawa.
Ya na ga mara lafiya tana son tafi mai lafiya. Lafiya. A'a. Iye. Sannu. Ya jikin?
Jiki ya yi sauƙi.
To Allah ya ƙara sauƙi.
Ta amin amin baba.
To me likitan ya ce maku?
Ba dan kai ba, Ba dan kai ba, da ban zo ba. Ba dan kai ba Allah, da ban zo ba. Ya sarki na, majibancin lamarina, mai gyara komai Allah ya gata na. Bani da kowa, bani da komai, sai ikonka da yake